Malam, bismillah. Daga farkon bismillah da aka yi littafin wanda wani shehu Malam Ismail ya rubuta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wa sallam.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Tsira da aminci su tabbata a bisa shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma alayen gidansa. Na'am.
Wa sallim tasliman kathira tayyiban mubaraka.
Na'am.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah.
Godiya ta tabbata ga Allah.
Wa ba'd, fa hadhihi mu'allif latif fi bayan mahabbati sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wani bawan Allah ne zai bayani ya rubuta akan bayanin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma falalanta.
Wa fadalaha.
Eh, da falalanta. Yace mun ciro shi ne
Istakhrajnahu min kitab ash-shifa.
Daga cikin wani littafi wanda masani, ma'ana sanannen littafi ne, amma ƙoƙarin karatunmu bai kai mu cinye shi ba. Sai malam ya yi ƙoƙari ya ciro ya mana daidai da hankalinmu wanda za mu iya zuwa mu karanta shi a ƙaramin lokaci. Sunansa Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Na'am.
Lil imam al-allamati al-qadi.
Yake cewa wanda ya littafin shine Alƙadi Iyad. Mu je bayani.
Rahimahullahu lahu amin.
Na'am.
Al-bayan لزوم محبة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Zai Bayani akan lazimtan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam yaya yake.
قال الله تعالى.
Sai fara da ayin Qur'ani ke cewa Allah madaukakin sarki yana cewa.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم
Na'am. Ka ji har ƙarshe.
وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجاهد في سبيل الله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am. To, a nan sai ka tsaya ka ji ka fahimta. Wayanda ake kawo maka dalili da su cewa baka musu ba kana yi wa Annabi. To Allah ne ya ce kar ka musu tukun sai ka yi wa Annabi. Idan kana ga cewa waɗanda ake barin su a yi hidimar Annabi su ba a musu ba ɗin. Idan suka zama masoyan Annabi su ma hakan suke so kar a musu a yi ɗin. Sai Allah ya ɗauko abin da kowa yake ji da shi ke ce kul inna aba'ukum, kul in kana aba'ukum, idan ya kasance iyayenku su kuka fi so kenan, wa abna'ukum, ƴaƴanku kuka fi so, eh, ba su da wadataccen abinci, ka zo ka hidimar maulidi, to Allah ne ya hana. Idan ka fi son babanka da mamanka da kuma ƴan uwanka ƙanne da yayyu da matarka da kuke tare, za ka iya mata leshin 15,000, amma an zo hidimar maulidi za ka iya kashe ₦500. Eh, kar ba ina yi da wa'yancan ba ne, da mu da muke maulidin da mu ne da su da mu ake. Ta yaya ba ka yi wannan ba sai ana kawo ma kuma har hankali yana ɗauka fa, saboda ana ma shi ne ta hanyar nasiha. Wannan hidimar ta wani irin abu ne za ka zo ka ta kashe kuɗi kaza kaza, baban ka ma bai samu kaza ba, ba sa kyautata wa iyayensu, sai su zo suna ta kaza da kaza. To iyayen namu sun yarda mu yi. Shikenan kaga ai alhamdulillah. Idan ya zama cewa ‘'ya'yanka da matanka da iyayenka da dukiya da ake tarawa, ka san kowa dukiya sai ke karewa kare ya kare. Yana yi yana lissafi, yanzu na kashe kaza a maulidin nan yayi yawa, yana tattarowa yana kama su. To kuɗin ya zauna a zuciyarsa ne. Mu shehu addu'a da yau nake cewa Allah ya ba mu dukiya a hannu ba a zuciya ba. Idan dukiyan a hannu yake za mu iya raba wa kowa, har ma wanda ba masoyin ba. Amma in ya shiga zuciyarmu zai kawo kuma masoyin ma ba za mu ba shi ba, iyayen ma ba za mu ba su ba. Ai muna kallon masu kuɗin. Za ga mutum yana da tireloli, amma iyayensa fa in ka je ga gurin kwanciyarsa Allah za ka ce ban ɗakin da yake shiga ya fi gurin kwanciyar iyayensa kyau. Akwai su a garin nan. Kuma su ba su yi laifi ba, sai 'yan maulidi ne suka yi, saboda suna kashe kuɗi a wajen maulidi. To mu Allah ne sai mu kashe, shikenan.
Kai kuma matsafi ne ma to ya baka kuɗin ya ce kar kana kyautata wa iyayenka saboda kuɗin zai ƙare. To Allah kar ka ba mu kuɗin da ba za mu kashe a maulidi ba. Yake cewa wa tijaratin, ko kuma sai kasuwancinka da kake tsoron karyewansa, ko kuma abin da ka mallaka da gurin zamanka kana so ka gyara shi ya kyau, amma ban da hidimar maulidi. Allah ne da ya gama taro sai ce su suka fi soyuwa a wajenka fiye da Allah da manzansa. Sai Allah ya maka ta lalace, to ka je. Ai wasu ya Allahu bi amrin har ya zo musu yanzu ma. Ma'ana ka je ka riƙe wa'yancan kai ta so kar kai hidimar annabi. Za ka gani. Wasu sun gani tun kafin su koma ga Allah. Idan ka tara kuɗin kai kememe, Allah sai ya ƙwace kayansa. Idan kai buɗe kuma sai ya ƙara maka. Babu inda aka ce wani saboda kirkinsa ya talauce, ba yiwuwa. Kirki ba ya talauta mutum, sai dai rashin kirki. To saboda haka mu dai kashe kuɗi da muke yi, mu muna ga shi yafi, saboda Allah ne ya faɗa. Ya za a gane cewa hakan shi yafi? Kaga yanzu ka je Allah abin da ya faɗa ɗin nan, ta yaya za ka ba su kuɗin a su iyaye? Ai kai ka san yadda za ka yi, iyayenka ne. Shi kuma hidimar annabi da yake cewa Allah da yake cewa ma'ana ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi ɗin nan. Wa'yancan abin da aka irgo su suka fi soyuwa fiye da Allah da manzansa. Ai kaga dukiya ya irgo. Dukiyan da kake ƙoƙarin ka kyautata wa iyayenka, ka kyautata wa matarka, ka kyautata wa ƴaƴanka ɗin, shi ake so ka juya akalar ya juya kyautata wa Allah da annabi. Za ka bi salo ka yi wa iyayen naka da ƴaƴan naka da matar taka, amma kuma hidimar annabi ne, ba irin wancan ba. Ka auna ka gani a cikin abin da ake yi a samu lada, babu abin da ya kai hidimar annabi. Amma in kana da wayo ba za ka iya ba. Da san 'ya'yan gidansa, kamar yadda yanzu maulidin na sai da za mu shiga. Duk iya ƙoƙarinka ba a biyan Allah. Ko akwai wanda ya sai biya Allah? Ba a biyan Allah. To amma fa ita amma tana da matsala, ta kore amincewa. To mu mun biya Allah. To Allah ne ya faɗa. Yake cewa da ya dawo ya kawo bayani, yake cewa wallazina amanu wa amilus salihati fi rawdatil janna lahum ma yasha'una inda rabbihim dhalika al-fadl, dhalika huwa al-fadl al-kabir, dhalika alladhi bashiru Allahu ibadahu alladhina amanu.